Masu kallonmu, Assalamu alaikum. An ƙaddamar da taron shekara-shekara na sabbin jagorori karo na 16 ko kuma dandalin tattauna tattalin arzikin duniya na lokacin zafi na Davos a taƙaice a ranar Laraba a birnin Tianjin da ke arewacin ƙasar Sin, inda aka tattauna rawar da ƙasar Sin take takawa a fannin ƙere-ƙere na duniya game da muhimman ayyukanta na raya tsarin samar da kayayyaki.
Peng Sun, shugaban cibiyar nazarin ayyukan yin gyare-gyare ga tsarin tattalin arzikin ƙasar Sin, ya bayyana cewa duk da wasu matakai na kawo cikas ga ci gaban ƙasar da aka ɗauka, sana'ar ƙere-ƙeren ƙasar Sin na zama wani babban ƙarfi ga bunƙasa harkokin ƙere-ƙere na duniya. Peng ya ƙara da cewa bisa hasashen da ƙungiyar UNIDO ta yi, yawan ƙere-ƙeren ƙasar Sin zai kai kaso 40% ko ma fiye da haka na jimillar ta duk duniya nan da shekaru 5 masu kamawa. Mahalarta dandalin Davos da dama na ganin cewa raya tsarin masana'antu game da tsarin samar da kayayyaki a cikin gida zai taimaka sosai ga ci gaban tattalin arziki da kyautata zaman rayuwar al'umma ga ƙasa. Wanda ya kafa babban kamfanin ƙera kayan latroni na ƙasar Sin mai suna TCL, kana shugaban kamfanin Li Dongsheng ya bayyana ra'ayinsa cewa ya dace a faɗaɗa buɗe ƙofar mu ga duniya tare da inganta haɗin gwiwa da sassan ƙasa da ƙasa a wani ƙoƙari na haɗe tsarin samar da kayayyaki na ƙasar Sin da irin na duniya. Kana kuma ƙasar Sin na maraba da irin wannan ƙoƙari na dunƙule duniya baki ɗaya. Shi ma a nasa ɓangaren, Liliano Silva, jami'in tuntuɓa kan hidimar kwastomomi na kamfanin Unitel SA mai kula da sadarwar wayoyin salula na ƙasar Angola, ya nuna cewa muna nan muna ƙoƙarin neman ƙarin jari don sayan sabbin na'urorin aiki da haɗa gwiwa tare da muhimman kamfanoni. Don haka abu mafi kyau shine a inganta haɗin gwiwa tsakanin sassan ƙasa da ƙasa ko nahiyoyi daban-daban.